Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, babi na 20. Wallahi idan baka mayar da Lami ba, ba zan taɓa zaman aure ba. Ko an ɗaura auren sai na gudu na bar gari. Ɗago ta Baba ya tare da faɗin, share hawayenki Saratu. Bakin Lami ba zai taɓa kama ki ba, don babu abin da kika yi mata. La'antar kanta zai koma, ki bar kuka. Na mayar da ita ɗakinta sabida ke. Domin ke ne hakan ke ɗaya. Faɗin Baba. Aikin banza kawai, faɗin Aina'u. Ba zan yi miki baki ba Aina'u, Allah ya shirye ki. Baba ya faɗi yana girgiza kai. Sara kuwa wani ɗan sauƙi ta ji a zuciyarta jin Baba ya mayar da Lami ɗakinta. Da daddare har ɗaki Sara ta samu Lami tana kuka tana ba ta haƙuri a kan ta janye tsinuwar da ta yi mata. Amma ko kallonta ba ta yi ba saboda ba ƙaramin famfo Aina'u ta yi mata ba a kan Sara ɗin. Sara ɗaki ta koma ta zari mayafi ta nufi POS ta ciro kuɗi har 100,000 ta dawo gida ta ba wa Lami a kan ta karɓi kuɗin amma ta yafe mata ta janye batun tsinuwa. Ganin Aina'u ba ta nan sai ta amshe kuɗin ta ce mata ta je ta yafe mata. Ajiyar zuciya Sara ta saki, sai a sannan ta ji hankalinta ya kwanta har ta iya tafiya gidan su Muniba domin a ci gaba da yi mata gyaran jikin da ake mata kullum da safe da kuma da daddare. Don yanzu ba sa haɗuwa da Khalil sai dai a waya kawai, don Mama mahaifiyar Muniba da kanta ta yi magana da shi a waya akan ya yi haƙuri ba zai ƙara ganin Sara ba sai ranar aure. Ya amsa ne kawai don yana jin nauyinta, amma kullum maƙale take da waya. Wani lokacin sai mai gyaran jikin ta ƙwace wayar ta kashe sannan ake yin gyaran a natse. Aina'u kuwa kwana ɗaya, biyu, uku ba ta ji wani motsi daga gidan su Khalil ba, duk da gayyato matan zumunta da ta yi, sabida komai ya rushe. Karo na uku kenan plan ɗinta bai yin aiki. Dole in tafi matakin ƙarshe na hana auren nan. Tana faɗin haka ta fiddo wayarta tare da danna wata namba. Ta yi magana tsayin mintuna 10 sannan ta yanke wayar tana murmushi. Tun daga wannan ranar Aina'u ba ta ƙara nuna komai ba. Daga ƙarshe ma shiga cikin su Sara ta yi ana ta hidima da ita. Sara ba ƙaramin wani irin tsananin kyau ta ƙara ba. Sosai dilkan da ake mata ya amshi jikinta, sai wani glowing take yi kamar wata kulɓa. Ana gobe ɗaurin aure mai gyaran jiki ta yi mata lalle ja da baƙi, wanda ya kuma fito da kyawunta kasancewarta farar mace. Ba ƙaramin kyau lallen ya yi ba. A ranar kuma Khalil ya kasa jurewa ya dinga roƙon Muniba akan ta taimaka masa ta fito masa da Sara da dabara ya ganta ko na mintuna 5 ne. Muniba ta ce masa kar ya damu, bayan isha'i za ta fito masa da ita, don tun saura kwana 5 biki Sara ta koma gidan su Muniba da zama gaba ɗaya, kamar yadda suka yi alƙawari kuwa. Ana idar da isha'i Khalil ya yi fakin ta bayan gidansu ya kira Muniba a waya. Sara ba ta san shirinsu ba. Kama hannunta kawai Muniba ta yi tare da ce mata ta zo ta nuna mata wani abu. Har gaban motar Khalil ta kai ta. A jingine ta same sa jikin motar ya ci kwalliya cikin wasu ƙananan kayan da suka yi masa matuƙar kyau. Da kallo kawai yake ta bin Sara da idanu. Ganin wani mahaukacin kyau da ta ƙara yi masa, sai ya ga kamar canzo masa ita aka yi. To ga ta nan, don Allah kar ku daɗe, ka ga Mama ta fahimci ba ma cikin gidan. Sai a sannan Khalil ya kalli Muniba tare da faɗin, godiya nake ƙawarmu, insha Allah ba za mu jima ba. Wucewa ta yi ta bar su tsaye suna kallon juna. Na yi kewarki. A tare suka faɗi. Ba wani na kin yi kewata ba tunda ba ki taɓa cewa mu haɗu ko a sace ba. Faɗin Khalil. To ai ni tsoro nake ji kar Mama ta gane. Sara ta faɗi a shagwaɓe. Shi ma shagwaɓewar ya yi kamar yadda ta yi tare da maimaitawa ta ce. Rufe fuska ta yi da hijab ɗinta tare da faɗin, ni dai ba na so. Nan ma ya kuma kwaikwayonta. Ƙafa ta fara bubbugawa a ƙafa tare da faɗin, ni dai ka bari. Dariya ya yi tare da faɗin, to na ji, mu shiga mota, na ga kamar tsayuwar yana damun ki. Da sauri ta ce, a'a ni dai ba sai na shiga ba, ai ka gan ni zan wuce kada Mama ta gane ba na nan. Waro idanu ya yi tare da faɗin, to ai ko mintuna 5 ɗin ba su cika ba. A hakan ɗin ne kike cewa kin yi kewata? Ko kamun Sara ta yi magana wayarta ta soma ƙara. Ganin Muniba ce duk sai ta ruɗe ta shiga faɗin, Muni ce ke kira na. Shi kenan na shiga uku, wataƙila Mama ta gane ba na gidan. Don Allah zan wuce gida. Ta ƙarasa maganar tare da maraicewa. Buɗe mota ya tare da fiddo leda ya kama hannunta tare da faɗin, ungo wannan in ji Hajiya, amma don Allah ki tsaya in miki hoto guda ɗaya kawai. Ya faɗi tare da fiddo wayarsa ya mata hoto a jikin motar. Kallonta ya tare da faɗin, haba mana, smile. Yanda ya faɗi smile ɗin ne ya bata dariya, sai hoton ya yi kyau sosai, don hatta dimples ɗinta sai da suka loɓa duka.
Ka yi wa Hajiya godiya, bye sai da safe. Ta faɗi hakan tare da saurin juyawa ta soma tafiya. Khalil bai buɗe motarsa ya shiga ba sai da ya ga ta sha kwana. Taku uku ta yi ta ji an jawo ta da ƙarfi an toshe bakinta tare da shaƙa mata wani abu a cikin tsumma. Take ta some jikinta gaba ɗaya ya saki. Cikin sauri maza ukun suka tura ta cikin wani ƙatoton buhu suka ɗaura a kan wilbaro tare da turawa har zuwa wajen wata golf, sannan suka buɗe boot suka jefa ta a ciki, sannan suka rufe tare da shiga suka bar wajen. Ke ba na son hauka, kaza ce ita da za ta ɓata? Ba ke kika kira wayarta ba? Kamun na juyo yanzu ki nemo min matata a duk inda take, idan ba haka ba a kaf zuri'arku ba na tunanin akwai wanda zan iya ƙyalewa ko jariri ne. Yana gama faɗin hakan ya katse wayar tare da yin ribas ya fizgi motar da gudu, don har ya yi nisa da layin. Muniba kuwa jikinta ne ya soma wani karkarwar tsoro. Zufa na yanko mata. Wayarta ta haska ta soma bin hanya tana ƙwala kiran Sara, ko Allah zai saka ta amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, faɗin Muni tare da saurin duƙawa ta ɗauki takalmi da kuma ledar da Khalil ya ba Saran. Kuka Muni ta fashe da shi tare da faɗin, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati, Saratu kina ina, mun shiga uku, wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta dinga yin gaba tana dawowa baya tare da ambaton sunan Allah. Khalil na yin fakin ya nufi hanyar da Sara ta bi a gaban idanuwansa. Kicibis suka yi da Muniba da ke kuka tana kiran sunan Allah. Ke, ya daka mata wani irin tsawa tare da faɗin, ki bar wannan haukan kukan ki faɗa min ina matata take. Gaba ɗaya sai Muniba ta sake rikicewa saboda yadda yake daka mata tsawar. Takalmin Sara da ledar hannunta kawai ta miƙa masa jikinta na rawa. Hannu ya kai ya amsa yana kallon ledar da kuma takalmin. Tabbas ledar da ya bata ne kuma takalmin ma nata ne. Ransa ne ya ƙara ɓaci. Bai iya yi mata wani magana ba sai wayarsa da ya fiddo ya danna namba ɗin Yaya Abdulhakim. Ringin uku ya ɗauka yana faɗin, "Ango ka sha ƙamshi." Shi kuwa Khalil cewa yana motocin uku mutanenku uku nake so a yanzu. An sace Sara. So nake gaba ɗaya daga farkon Jos Road har zuwa ƙarshe a zuba mutanenku. Duk wanda aka ga ya yi kala da rashin gaskiya a kama shi. Tashi zaune Yaya Abdulhakim ya yi tare da faɗin, an sace Saratu? Wannan ma ƙarya ne, ka kwantar da hankalinka. Yarinyar nan insha Allahu ba za ta kwana ba. Yanzu zan kira Yaya Abdullahi domin ya turo mana da sojoji, kuma zan kira abokina ASP Lawal Yakubu domin a ba mu police guda 30. Ga mu nan zuwa yanzu. Ko ma wane ne ya yi wannan aikin zai san ya taɓo jinin Chief Justice Nuruddin Muhammad Ibrahim. Yana gama faɗin haka ya katse wayar tare da soma kiran Yaya Abdallah. Yaya Abdallah ya fi sa ma ɗaukar zafi don kamar zai fito ta wayar. Kuma take ya waya bariki aka turo motar sojoji har biyar. Tun daga Katsina Roundabout mutanen da ke Jos Road suke jin jiniyar 'yan sanda da sojoji. Matasa gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Mutane sai firfitowa suke daga gidajensu suna kallo, wasu kuma suna dannawa nasu gidan sakata. 'Yan daba da 'yan shaye-shaye kuma sai neman maɓoya suka soma yi. Tun daga farkon Jos Road 'yan sanda da sojoji suka samu position suka tsaya fuska babu rahama ko kaɗan har ƙarshen layin. Su Hajiya Lami kuwa cewa ta yi, yanzu haka saboda ɗaurin auren da za a yi gobe ne aka turo su domin su ba mu tsaro. Na'ima ta ce babu shakka kam. Baba da ke ɗaki kuwa haka nan ya ji hankalinsa bai kwanta ba. Aina'u kuwa gaba ɗaya ta kasa sukuni sai leƙe take yi tana kiraye-kirayen waya. Muniba kuwa sai kuka take yi a gaban Khalil, tana mashi rantsuwar ba da ita aka haɗa baki ba, kuma wallahi bata san inda Sara take ba, bata san ko wa ya sace ta ba. Shi kuwa Khalil ƙwaƙƙwaran motsi ya hana ta, don cewa ya bai yarda da ita ba. Ƙarar jiniyar motocin sojoji da 'yan sandan da suka iso inda suke ne ya ƙara hargitsa mata tunani. Ta saki wani marayan kuka tana ƙanƙame jikinta. Ke! Wani soja ya buga mata uban tsawa sai ga ta a zube a ƙasa ta some. Daidai lokacin da Yaya Abdulhakim ya iso wajen. Shi da kansa ya zura hannu ta cikin motar Khalil ya ɗauko ruwa tare da yayyafa wa Muniba. A firgice ta farfaɗo tana faɗin, wallahi ba ni ba ce, ban san wanda ya sace ta ba, kuma wallahi ba ni na kira ta a waya ba. Hannu Yaya Abdulhakim ya saka a baki tare da faɗin, shh, kwantar da hankalinki, babu abin da za a yi miki a nan wajen. Yi min bayani mai ya faru. Ajiyar zuciya Muniba ta sauke Da faɗin, "Saratu a gidanmu take kwana tun saura kwana 5 bikinta, kuma Mama ta hana mu fita kuma ta ce wa Khalil ya haƙura da zuwa taɗi har sai an kawo masa ita gida, sabida ana mata gyaran jiki. To kullum sai su yi ta damuna su biyu suna cewa suna kewar juna. Shi ne jiya muka yi waya da shi Khalil akan in taimaka masa in fito masa da Sara su ga juna, ko mintuna 5 ne. Shi ne na fito da ita ba tare da sanin Mama ba na kawo ta wajensu sai na koma gida domin ba su waje su yi magana. To ƙanwar Sara ta zo gidanmu tana neman ita Sara har Mama ta ji, shi ne ta tambaye ni ina Sara, sai na yi mata ƙaryar tana ban ɗaki, shi ne na yi sauri na fito domin in kira ta mu koma gida. To da na zo nan ɗin sai na ga babu motar Khalil, sai na yi ta kiran namba ɗin Sara amma ba a ɗaga ba, daga ƙarshe ma aka kashe. Shi ne na kira shi Khalil ɗin ina tambayar sa Saratu, sai ya fara min ihu wai ai ni ce na kira ta har ta tsorata ta ce wataƙila an gane ba ta gidan ne, sai suka yi sallama ta tafi, kuma ni wallahi tallahi ban kira ta ba." Haushi ne ya kama Khalil jin rantsuwar da ta yi akan bata kira Sara ba, bai san lokacin da ya ɗaga hannu zai wanke fuskarta da mari ba. Da sauri Abdulhakim ya tare hannunsa tare da faɗin, "Baka da hankali ne? Ko in barka ka yi binciken ne da kanka? Ashe babu amfanin kiran mu da kai kenan." Matsawa baya Khalil ya yi tare da faɗin, "I'm sorry." Kallon Muniba Yaya Abdulhakim ɗin ya yi tare da faɗin, "Ina wayarki?" Da sauri ta miƙa masa wayar hannunta na rawa, shi kuma ya miƙa wani da ke gefensa. Cike da ladabi ya amshi wayar sannan ya sara masa tare da komawa cikin mota, ya kunna kwamfuta ya soma danne-danne cikin sauri da ƙwarewa. Muniba kuwa da marar take cike da fitsari ihu ɗaya za a kuma buga mata ta saki fitsari. Mintuna 5 sai ga wannan da aka ba waya ya dawo tare da faɗin, "An kira namba ɗin sau 7 mintuna 17 baya, amma ba a ɗaga ba, kuma daga baya aka kashe wayar. Lokacin da ake kiran wayar ba a ɗaga ba na bi diddigin layin, na ƙwamuso suna daidai roundabout ɗin Stadium, kuma an kashe wayar ne a daidai wajen tare da jefar da wayar, don har yanzu diddigin layin na wajen, sannan kuma an kira wayar ƙarfe 7 da mintuna 43, sai dai har ya gama ringing ba a ɗauka ba." Da sauri Khalil ya ce, "Lokacin muna tare, kuma a wannan ne Sara hankalinta ya tashi ta wuce gida." Abdulhakim ya kalli Muniba tare da faɗin, "Kin ce ba ki kira Sara ba, kuma ga shi bincike ya nuna kin kira da misalin 7:43." Kuka Muni ta saka tare da soma rantsuwa tana faɗin, "Na rantse da Ubangijin da ya halicce ni ban kira ta ba, ba ni na kira ta ba." "To idan ba ki kira ta ba waye ya kira ta? Kin ba wata wayar ne a wannan lokacin?" Shiru Muniba ta yi tana tunanin wa ta ba wayar a wannan lokacin. Kallon Abdulhakim ta yi tare da girgiza kai ta ce, "Ban ba kowa wayata ba a wannan lokacin, kuma wallahi ban kira ta ba." "Oga, wannan yarinyar fa ba za ta yi magana ba har sai mun tafi da ita," faɗin wani police. Tuni Muniba ta soma sakin fitsarin da ya daɗe ta cikin mararta tare da durƙusawa a ƙasa ta ce, "Na rantse da girman Ubangijin da ya halicce ni ban sace Saratu ba, wallahi ba ni ba ce, don Allah kar ku tafi da ni." Yaya Abdulhakim tun kallon farko da ya yi wa Muniba ya san cewar ba ta da hannu a cikin sace Sara da aka yi. Sai dai tabbas, duk wanda ya yi hakan yana tare da ita amma ita bata san hakan ba. "Wa kika ce ta zo neman Sara har mamanki ta so ta fahimci ba ta gidan?" Da sauri Muniba ta ce, "Aina'u." Wani harara Khalil ya watsa wa Muniba tare da faɗin, "Aina'un ce za ta sace Sara?" Girgiza kai Muniba ta yi tare da faɗin, "Ba haka nake nufi ba." Yaya Abdulhakim kuwa cewa "Aina'u ta yi amfani da wayarki ne lokacin da ta zo?" Da sauri Muniba ta girgiza kai tare da faɗin, "Ba ta yi ba, cewa kawai ta yi ina Sara. Ni kuma na yi saurin jan ta gefe na ce ta yi shiru kar Mama ta ji, don ta hana mu fita ni kuma na saci hanya na kai Sara wajen Khalil. Ita kuma sai ta miƙo min kayan Sara ta ce in ba ta, ba za ta iya jiran Sara ta dawo ba, don ita ma jiranta ake yi saurayinta ya zo. Wani irin kaya ta kawo mata? Kuma dama Sara ce ta ce ta kawo mata kayan?" Faɗin Yaya Abdulhakim. "I, ita ce ta ce ta kawo mata doguwar rigar baccinta da kuma hula." Jinjina kai Yaya Abdulhakim tare da faɗin, "Je ki gida zan neme ki idan buƙatar hakan ta taso." Da sauri Muniba ta juya har da haɗawa da gudu ta bar wajen. Shi kuma Khalil a fusace ya kalli Yaya Abdulhakim tare da faɗin, "Ya ka bar ta ta tafi? Ita ce suspect ɗin fa." Ko kallonsa Yaya Abdulhakim bai yi ba sai ɗaga ma kiran da aka yi masa ya yi tare da sakawa a kunne. "Ok, kar ku taɓa komai ga mu nan zuwa." Yana gama faɗin haka ya yanke wayar tare da kallon Khalil ya ce, "Shiga mota ka biyo bayanmu." Shi kuma ya nufi motar da ya shigo bayan ya ba wa sauran 'yan sandan umarni akan kar su yarda su bar wajen har zuwa gobe. Shi kuma ya shiga motar da ta kawo sa suka nufi Barnawa, inda wanda ya kira yanzun ya faɗa masa. Kasancewar gudu suke yi kuma ga shi dare ne babu motoci a kan titi sosai, cikin ƙanƙanin lokaci suka isa.
Wasu cincirindon 'yan sanda ne a zagaye da wata mota ƙirar Golf, sai wasu matasa su shida an fito da su sun yi kneeling a ƙasa, fuskokinsu a kumbure. Abdulhakim na isowa wajen ya fiddo pistol tare da kicking ya ɗaura a kan goshin ɗaya daga cikinsu. Zawo ne ya soma zubowa daga jikinsa na tsoro tare da faɗin, "Kar ka kashe ni don Allah, wallahi ba mu yi mata komai ba, tana cikin buhu a bayan mota." Da jin haka Yaya Abdulhakim ya nufi bayan motar bayan ya saka hand glove, sannan ya buɗe tare da warware saman buhun. Da mugun gudu Khalil ya iso wajen zai kai hannu ya ɗauko Sarah da bata da maraba da gawa, amma Yaya Abdulhakim ya tare sa tare da faɗin, "Wait a minute." Khalil bai saurari Yaya Abdulhakim ba ya cicciɓo buhun ya fito da shi tare da fiddo Sarah da gaba ɗaya jikinta a sake yake, ya nufi motarsa da ita ya buɗe back.